Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Runka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sanda a Australia sun ce sun kama wasu mata uku masu alaƙa da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Ana sa ran cewa yau Iran za ta mayar da martani kan daftarin yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da Amurka ta gabatar mata. A Najeriya, hukumomi a jihar Zamfara sun tabbatar da tashin wata nakiya wadda ta tarwatsa wata motar fasinja da safiyar yau.
Likitoci zuwa yanzu sun tabbatar mana mutum shidda ba su da rai, shidda kuma sun samu raunuka, kuma an fara ba su magunguna a asibiti.
A jamhuriyar Nijar, wata kotu da ke birnin Yamai ta ba da belin wani fitaccen ɗan jarida bayan kwashe watanni gidan yari.
Ɗan jarida ba gidan kasa ba ne wurin zaman ɗan jarida. Ɗan jarida mutum ne wanda ke aiki saboda ya ba da labari ga al'umma. Wato kama ɗan jarida a tsare shi babbar asara ce ga ƙasa da kuma al'umma da yake wa aiki. Domin shi ba hawa yake wa aiki ba, al'umma ce yake wa aiki.
To za kuma mu je jihar Bauchi inda hukumar Hizba ta kama wasu mutane da ke musanyar matansa na aure a tsakanin su, amma kafin nan ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
'Yan sanda a Australia sun ce sun kama wasu mata uku da ke da alaƙa da ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi bayan isowarsu ƙasar. Matan su uku 'yan asalin Australia sun kwashe shekaru a wani sansani da ke Siriya, kafin daga bisani suka dawo tare da wasu daga cikin 'ya'yansu. Sai dai matan su huɗu daga ciki, wato ta huɗu daga ciki, ta dawo daga Siriya ba tare da an tsare ta ba.
Police said a 32-year-old arrested at Sydney Airport was expected
A cewar wakilin BBC, ɗaya daga cikin matan mai shekaru 32 da aka kama a filin jirgin saman Sydney, za a gurfanar da ita a gaban kotu bisa zargin zama mambar ƙungiyar 'yan ta'adda. An samu kace na ce daga ɓangaren 'yan siyasa kan dawowarsu. Sai dai masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na cewa bai kamata yara su fuskanci hukunci saboda ayyukan iyayensu ba. Shugaban kamfanin jigilar kaya na ƙasar Denmark wato Maersk ya shaida wa BBC cewa kamfanin na ɗora ƙarin kuɗin da yake kashewa kan kwastomominsa sakamakon yaƙin Iran. Vincent Clark ya ce tashin farashin makamashi ya janyo wa kamfanin ƙarin kashe kusan dala miliyan 500 a kowane wata. Ya ce ya zama wajibi su ɗora ƙarin kuɗin kan kwastomomi domin kare martaba da ɗorewar kamfanin. Mr. Clark ya kuma ce an samu matsala sosai wajen jigilar kaya sakamakon rufe mashigar Hormuz. Ya ƙara da cewa matsalar ta kai wani mataki da ko da za a sake buɗe mashigar nan kusa ba zai sauya tasirin da rufe ta ta haifar ba. Ana fatan cewa Tehran za ta mayar da martani a yau kan daftarin da Washington ta gabatar domin kawo ƙarshen yaƙin Amurka da Iran. Sai dai alamu daga manyan biranen biyu sun kasance masu cin karo da juna.
Both sides, the US and Iran, want to end this war.
Wakilin BBC ya ce dukkanin ɓangarorin na Amurka da Iran na son kawo ƙarshen yaƙin, ba sa ƙaunar a koma gidan jiya. Tun da farko shugaba Trump ya ce gwamnatinsa ta yi tattaunawa mai kyau da wato da Iran. Sai dai daga baya shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce matakan da Amurka ta ɗauka sun karkatar da tattaunawar diflomasiyya zuwa barazana da ƙaƙaba takunkumi. Ya ce Iran na buƙatar tabbacin cewa ba za a sake ɗaukar matakin afka mata ba. Majiyoyi daga Pakistan wadda ke shiga tsakani a tattaunawar sun ce ana dab da samun martanin Iran. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi tattaunawar sirri da Papa Roma Leo a fadar Vatican. Papa Roma Leo, wanda shine ba Amurke na farko da ya jagoranci cocin Katolikan, ya shaida fuskantar kakkausar suka wato ya sha fuskantar kakkausar suka daga shugaba Trump a bainar jama'a. Papa Roman ya soki gwamnatin Trump kan fara yaƙi da Iran da kuma tsatsauran manufofinta kan 'yanci rani. Wani jami'in Amurka ya ce tattaunawar da aka yi tsakanin Papa Roma Leo da Mr. Rubio ta gudana cikin yanayi na fahimtar juna da kuma amfani. A cikin sa'o'i 2.5 da Mr. Rubio ya shafe a fadar Vatican, ya gana da babban jami'in diflomasiyyar Vatican, Cardinal Pietro Parolin. Hukumomin lafiya na ci gaba da bibiyar fasinjojin da suka sauka daga wani jirgin ruwa na yawon buɗe ido kafin a tabbatar da ɓarkewar cutar hanta virus daga wato da ke kisa.
Da kuma waɗanda suka yi mu'amala da su.
The WHO, when I spoke to them, said this is part of a key effort in making
A cewar wakiliyar BBC yayin da ta yi magana da Hukumar Lafiya ta Duniya, ta ce wannan mataki wani gagarumin mataki ne na tabbatar da cewa an gano ɗaukacin mutanen da abin ya shafa. Mutane 30 ne suka sauka daga jirgin a kudancin tekun Atlantika kafin a sanar da barkewar cutar, ciki har da wata 'yar ƙasar Netherlands wadda daga bisani ta rasu. Wasu fasinjoji biyu sun mutu a cikin jirgin yayin da aka kwashe su domin samun wato aka kwashe sauran domin samun kulawar likitoci na musamman. Ta har yanzu dai ko kuma yanzu haka jirgin na kan hanyarsa ta zuwa Spaniya. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Kabo Idris. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. To kamar yadda watakil wasunku suka ji a cikin labaran duniya cewa 'yan sanda a Australia sun ce sun kama wasu mata uku masu alaka da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi bayan isowarsu ƙasar. Matan su uku 'yan asalin Australia ne kuma sun kwashe shekaru a wani sansani da ke Siriya bayan da suka dawo tare da wasu daga cikin 'ya'yansu. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Ana tafka zazzafar muhawara a Australia game da matan. Gwamnati dai ta ce ba za ta taimaka musu ba. Za a binciki lafiyar kwakwalwar yaran da ake tunanin shekarunsu sun fara daga 6 zuwa 18 domin a sauya musu tunani. Australia guda ce daga cikin ƙasashen da 'yan asalin ƙasar suke komawa gida tare da 'ya'yansu daga Siriya bayan an rushe gwamnatin Siriya a shekara ta 2019. Ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan Adam sun ce dubun dubatan 'yan ƙasashen ƙetare, mafiya yawa matasa 'yan shekaru 18, sun rayu a sansanoni daban-daban a faɗin Siriya cikin mawuyacin yanayi. Ayarin farko na waɗanda suka sauka a birnin Melbourne an tsare su a sansanin Al Roj tun shekara ta 2019. Daga cikinsu akwai wata kaka mai suna Kausar Abbas da 'ya'yanta Zainab Ahmad da Zara Ahmad da kuma 'ya'yansu takwas. Kausar Ahmad matar Muhammad Ahmad ce, mutumin da ke da wata ƙungiyar agaji da 'yan sandan Australia suka zarga da aikawa ƙungiyar IS kuɗaɗe. Ya karyata wannan zargi cikin wata hira da ya yi da kafar yada labarai ta ABC a shekara ta 2019 bayan hukumomi sun gano shi a wani gidan kurkuku a Siriya. Kafin jirgin Qatar da ke ɗauke da matan da yaran ya sauka a Doha a ranar Alhamis, wasu mutane sanye da baƙaƙen kaya sun yi dandazo a sashen saukar matafiya na filin jirgin saman birnin Melbourne. A ranar Alhamis, kwamishiniyar 'yan sanda Chrissy Barratt ta ce za a tsare wasu daga cikin matan don a tuhume su da laifukan da suka hada da shiga ayyukan ta'addanci da laifin cin zarafin 'yan adam ta hanyar cinikin bayi.
To a gaishe da Zulaiha Abubakar. Wani mummunan hari da aka kai wa 'yan zaman makoki a jihar Filato ya sake bijiro da damuwar da ƙasashen duniya ke nunawa game da rikicin bangaranci a Najeriya. Wani ɗan majalisar wakilan Amurka ya bayyana kisan na baya-bayan nan a wani ɓangare na kisan ƙare dangi da ake ci gaba da yi wa Kiristoci. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun farwa wani taron jana'ida ranar Talata a ƙaramar hukumar Barkin Ladi, inda suka buɗe wuta akan masu makokin da ke binne mamatan da aka kashe a wani hari da ya gabata. Ga fassarar rahoton Chris Ewokor.
An kashe akalla mutum 10 a har-haren guda biyu tare da ƙona gidaje. Waɗanda suka tsallake rijiya da baya sun ba da rahotannin cewa maharan sun isa yankin ne akan babura kuma sun yi amfani da bama-baman fetur. Irin waɗannan har-haren dai kusan abu ne da ke yawan faruwa a Filato da kuma jihohi makwabta. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun ba da rahoton cewa dakarun tsaro na kai ɗauki ne bayan maharan sun tsere, lamarin da ke ƙara fusata al'ummomin yankunan. Ɗan majalisar wakilan Amurka Riley Moore ya yi Allah wadai da kashe-kashen, inda ya zargi hukumomi da yin biris da gargaɗin da akan yi na yiwuwar kai hari. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, ɗan majalisar ya ce ana hallaka Kiristoci a yankin Middle Belt saboda addininsu, yayin da mahukuntan Abuja ke hanzarin kai ɗauki idan an samu ta barazana a can wani wuri, kamar yadda ta faru a makwabciyar ƙasar Jamhuriyar Benin lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki bara. Riley Moore ya buƙaci shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauki abin da ya kira mataki mai ƙarfi, kuma ya yi maraba da yunkurin gwamnati na shigar da ƙoƙarin kare Kiristoci cikin sabon shirin tana murƙushe ta'addanci. Ya kuma yi kira ga hukumomin Washington su ƙara matsa lamba akan Najeriya wajen kare al'ummomin ƙasar masu rauni. Duk da waɗannan suka, Najeriya da Amurka na ƙarfafa alaƙar su akan harkokin tsaro da 'yancin addinai.
Kwana 2 kafin harin na Plateau, birnin Abuja ya karɓi bakuncin wani taron ƙwararru kan batun tsaron ƙasa a ƙarƙashin wani shirin haɗin gwiwar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya. Rundunar sojin Amurka a Afirka ta ce shirin zai taimaka wajen inganta yaƙi da ta'addanci da shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma bunƙasa kwanciyar hankali a yankin Afirka ta Yamma.
To a gaida Aisha Sharif Baffa. Hukumomi a jihar Zamfara mai fama da rikicin 'yan fashin daji sun tabbatar da tashin wata nakiya da aka ɗana tsakiyar hanya tsakanin Bagega zuwa Anka wadda ta tarwatsa wata motar fasinja da safiyar yau. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce zuwa yanzu ta samu rahoton mutuwar mutum shida, ko da yake wani shaida ya ce ya ƙirga gawar mutum bakwai. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmed Muhammad Bello ya wa Muktari Adamu Bawa a ta wayar tarho.
Akwai ƙauye da ake kira Tungar Ku da Ku. To an samu nakiya da su bandit suka dasa, irin wacce 'yan Boko Haram suka yi ta haɗawa. To kuma aka yi rashin sa'a mota da ta ɗauko fasinja ta zo ta taka nakiyar ta tashi da su. A zuwa yanzu mutum shidda sun mutu kuma mutum shidda sun samu rauni suna asibiti.
Wani shaida da farko akwai wanda mun yi magana da shi yana cewa shi da idonsa ya ga gawar mutum bakwai sai kuma kusan mutum 11 da suka jikkata.
Ka san duk lokacin da al'amari ya faru haka ana neman ƙwararre ne, kuma waɗanda suke ƙwararru su ne likitoci. Kuma likitoci zuwa yanzu sun tabbatar mana mutum shidda ba su da rai, shidda kuma ke buƙata ya sanya tsoro da fargaba a zukatan mutane, harkoki da suke na yau da kullum ya kasance babu. Kuma insha Allahu ɗan ƙanƙanin lokaci tsaro zai inganta ba wai kawai a ƙaramar hukumar Anka ba, a jihar Zamfara baki ɗaya. Kuma zuwa yanzu mun tura jami'an tsaro zuwa gurin, akwai ƙwararru waɗanda za su iya gano gurare da aka dasa nakiya za a haƙe. Insha Allahu kada jama'a su tsorata, za mu ci gaba da kare su kuma ɗan ƙanƙanin lokaci waɗannan al'amura da ke faruwa za su zama tarihi.
Bayanai daga Bagega ɗin suna cewa wannan lamari ya faru ne kusan 'yan kwanaki kalilan bayan su 'yan fashin daji sun je sun fara wani sansanin dakarun soja a nan yankin.
Sun farma wani yanki da jami'ai tsaro na sojoji suke kula da gurin. Kuma ba su ji daɗi ba dangane da abin da ya biyo baya saboda an tada jirage aka fatattaka su. To ganin wannan shine kuma akwai abin da muke kira soft target, mutumin da bai da makami da zai iya kare kansa. In ka isa jarumi, ai jarumi kake tunkara ku yi faɗa. Amma ba mutumin da yake zaune daji buƙatarsa shine ya yi noma ya samu abin da zai ci ya rayu ya bauta wa Allah ba. Wannan daƙiƙanci, wannan jahilci ya isa haka.
Kwamishina, kana ba da ƙwarin gwiwa haka na cewar za ku shawo kan wannan al'amarin, amma kun sha yin irin wannan alkawari a baya kuma sai a ga lamarin ya kuma ɓallewa ko ɓulla a wani wurin. Shi wannan hari na Bagega ana cewa kusan shi ne na farko yanzu da aka samu tashin nakiya a wannan hanya tsakanin Bagega zuwa Anka.
Wannan gaskiya ne.
Me za ku yi na daban?
Kamar yadda na faɗi, harka ce ta tsaro, akwai abubuwan da mutum ba zai iya fitowa fili ya faɗi ba, amma tabbas za mu yi wani.